Na 10, ba sa roƙo, ba sa neman taimako, ko da kuwa a soyayya ne, ba su damu da a so su ko kuma kar a so su ba. Kuna ina?
Labbaika ya sayyadi.
Ku zo ku ji ga wasu halaye game da mutanen da suka fiye yin shiru. Na ɗaya, abokansu ba sa wuce ɗaya zuwa biyu. Na biyu, sai idan suna jin daɗin mu'amala da kai ne kaɗai suke yin magana da kai su saki jikinsu. Na uku, suna da saurin fushi, don haka kar ku sake ku kai su bango. Na huɗu, za su faɗa maka dalilin da yasa ba sa son yawan magana, saboda suna da zurfin tunani sosai. Na biyar, suna da yawan ɓoye shauƙinsu ko kuma wata damuwarsu, saboda a tunaninsu babu wanda zai kula da damuwarsu. Na shida, murmushinsu yana da matuƙar ƙayatarwa da kyau, sai dai kuma ba a cika ganin dariyarsu ba. Na bakwai, suna da matuƙar kunya, ba a cika haɗa idanu da su ba. Na takwas, suna da abin dariya, amma fa sai da wanda suka saba kaɗai ko suka gamsu da shi suke wannan wasa da dariya. Na tara, suna da matuƙar lura a cikin kowanne yanayi, don haka kar ka yi tunanin wai ba sa lura da abubuwan da kake yi, suna ganin ka. Na 10, ba sa roƙo, ba sa neman taimako, ko da kuwa a soyayya ne, ba su damu da a so su ko kuma kar a so su ba. Na 12, suna da matuƙar gaskiya da kuma riƙon amana a kowanne yanayi.